Agadez akwai sit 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 sun kai kusan guda tara waɗanda akwai na mai. Balma akwai yankin da muke da mai wanda yake zuwa ya mai, yana jan ana cewa Place Tomo. Kuna jinta kuma ku jinta? Da yawan 'yan Nijar ba san menene Place Tomo ba, kawai faɗi ne na suka yi. Sai a zo a yi wani biki, abin nan, a yi défilé, sojoji su wuce, kawai sanin da yi. Shi Place Tomo ɗin nan, shi Tomo ba sunan wani mutum na ba, wani yanki ne tsakanin Nijar da Libya. Muna ji da kyau? To wannan yankin sai Kadafi ya nemi Nijar ta ba shi aron wannan yanki, saboda Libya tsakaninta da Nijar za ka yi tafiya ta kilomita 400 baka samu ruwa ba. Amma shi wannan Place Tomo kin da an yi gina an ka haƙa ruwa, nan da nan za a same su da gaggawa. Sai ce to don Allah yana neman Nijar ta taimaka a ba su wannan yankin. Gaddafi ce to Libya lokacin kunci ne, aka ce to babu matsala, za a baku, za a yi sharuɗa. Kun ce to za mu baku, amma za a je a yi takaddu don kar ta je ta dawo. Ko haka nan ba ne? Kun san duniya za ka ba mutum aro, amma wajen fa a maido abin aro fa akwai matsala. Aka ba su aro, sai Libya ta yi base militaire, take sauke sojojinta suna tsaron iyakarta. To yankin mai gare shi wanda yake mai yawa ya wuce misali. France ta sa an sa alamomi réserve ne na France, matasan da za su zo sun kace zuwa shekara 50. To sai kun ce zo ya mai ita ce capital, sai yasa an kai Place Tomo. Ma'ana 'yan Nijar, ku sani akwai wani yanki da mun ka ba wata ƙasa aro, suna ne Tomo. Wannan yankin akwai arziki na mai a ƙarƙashinsa, kada ta je ta dawo, matasan da za su mutu wata rana a zo a yaudare su.